Fa'iza takaɗahu usibat bihi sihir, da ya tsallaka yana ƙetara ko tana ƙetare wannan ruwan da aka zuba, to wallahi shikenan sihiri ya kama ta, asiri ya kama ta, sai ka ji an ce aure ya mutu. In kuma auren bai mutu ba, shikenan mummunar gaba tsakaninta da mijin ko tsakaninsa da matar. Kaifa ya hadisu sihirin tafarik? Yaya ake aikata sihirin tafarik? Kan ku manta, daki daki muke ta bayani, mun yi rabe-raben sihiri, mun magana akan nau'o'insu, mun magana akan yadda suke na sihirin tafarik. To yanzu yaya ake aikata shi? Shek Wahid Abdulsalam Albali, malamin aljanu da mutane mai Sarimul Batar, zai nuna mana yanda ma ake yin sihiri na wance ta so wance, ko yaya ake yin a raba wani da wance, ko yaya ake yin asirin raba wance da wani. To ku biyo mu. Ice ya zahabun rajul ila sahir, mutum yakan je wajen mai yin sihiri ko boka ko wani masu yin wannan aikin, ije i nemi su raba wani da wata ko wata da wani. Shine yake cewa wa ya ɗalibi minhu an ya farqu bainal fulan wa zawjatihi, ya nemi mai sihiri ya raba wane da matarsa. Burina ka raba wance da matarsa, ko kuma ka raba wane da matarsa, ko ka raba wance da saurayinta, ko ka raba waccan matar da ɗanta, ko ka raba wancan da ƙaninsa, ko ka raba abokin kasuwanci da abokan kasuwancinsa, a daina saya, su daina mu'amala da shi, burinsu kenan. Wannan fa shine sihirin tafarik. To mu je gaba, mai malam shine malam yake cewa fa ya ɗalibu minhu sahiru an yudiyahu ismur rajulil murad sihirhu. Sai mai sihiri ya ce to ka bani sunan wanda kake so in raba, ko ka bani sunan nakin miji da mata ɗin wanda zan raba su ɗin. Ka ji fa malam, Allah ka tsare. Summa ya ɗalibi minhu asarin min asarihi. Sannan shi malam yake cewa sai shi mai sihirin, mai bokan kenan, ya ce to ka nemo min da, ko ka zo min da gashin kan waɗanda kake so in raba, ko ka zo min da ragowar ruwan wankan su, asar wani duk wani abu da suka yi amfani da shi, ko abin da ya danganci zane, ko abin da ya danganci ƙasar sawu, ko abin da ya danganci guntun takalmi, ko abin da ya danganci guntun tsimma, duk wanda za ka ji sun ce sun nemi irin waɗannan abin, to za a sihir tafarik wanda za a raba wance da wani. Wallahi wasu ma za su ce ragowar ruwan ban ɗakin da aka yi wanka, wani ma za su ce suma ɗan nan, suman nan da kai isa ka gani. Wasu hadisan ma sun zo cewa an aka yi ma aski ka ɗauke su maka ka je ka ɓoye ta, ko ka ɓoye ta a inda ka ga dama. Duk da wasu hadisan kuma sun raunana wannan hadisin, suna ganin ba sahihi ba ne, amma dai akwai hadisi da yake magana an amma aski ka tattare su maka. Saboda zamani ya zama na bala'i, na wani hali da ake ciki yanzu, Allah ka tsare mu. Asar ne duk wani abu da mutum ya taɓa taɓawa, wani ma a ce guntun pant, wani ma a ce kwanan cin abincin da ta taɓa cin abincin ko ya taɓa cin abincin, to ka nemo ka kawo mini, in ji wannan bokan. Allah ka tsare mu. Shine malam yayi bracket yake cewa sha'arin, misali kamar gahi, shine yake cewa kamar saubihi, tufansa, kalansuwatihi, kamar a ainihin hularsa da hauransu dai, ga su nan kamar yadda muka yi bayani a baya. Fa in lam yastadi amila lahu sihirin alal ma'i masalan. Shine malam yake cewa, mai Sarimul Battar yake cewa idan duk ba zai iya kawo wancan hular ko zanen ko guntun yadin ko ragowar ruwa ko ƙasar sawu ko gashin ka ko abin da ya danganci wani ragowar abinci da ya ci ba, duk ba za a iya wannan, ko guntun takalminsa ba, duk an rasa, ba zai iya kawowa ba. Ya ce to malam kai mun asiri akan haka. Ya ce a ni duk ba zan iya kawo waɗannan abubuwan da kace in kawo ba malam ko malam boka, to ya za a yi? Shine malam yake cewa to sai bokan ya ce to bara in maka sihiri na cikin ruwa. Sai ya amfani da ruwa ya yi abin da ya san zai yi ta hanyar sunan nakin da ka bashi, ya tattofa, ya haɗa da wasu ayoyin Alƙur'ani da jini da wasu tarkace na haramci, wani lokacin ma har da fitsari ma. Allah ka sauwaƙe, shirka ta tabbata kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ata kahinan aw arrafan, Allah ka sauwaƙe, dogon hadisi gashi nan. Duk wanda ya je ainihin wajen boka ko ɗan bugun ƙasa, yake cewa ya ƙaryata risalar manzon Allah. Allah ka tsare mu. Shine yake cewa wa amarahu an yaskubahu fi ɗariƙil muradi, sai umarce shi ɗariƙil muradi sihir, sai umarce shi wannan ruwan da ya yi amfani da shi da rubutun da tofin da ya yi da wannan ƙazantar duka, sai ya haɗa ije ya ce to ka je ka zuba a inda yake wucewa, ko a inda take wucewa, ko a ƙofar gidan da take shiga, ko a ɗakin da yake shiga, ko inda Yake kasuwancin shi da abokan mu'amalar tasa, kawai ka kwarara, fata na ya tsallaka. Yana tsallakawa ko tana tsallakawa, shikenan sun rabu. Kwastomominsa sun ƙare, abokanta sun ƙare, wa'anda duk suke zuwa gurinsa sun ɓata, ‘'ya'yansa ne ya daina son su, matarsa ce ya daina son ta, dole auren ya rabu. Wa yata'allamuna minhuma ma yafarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Allah kare mu, haka Allah ya ce. Shine yake cewa fa idza takaddahu usiba bihi sihir. Yana ƙetare wannan abun, sihirin ya same shi. Yana shallakawa ko tana tsallakawa, wallahi aurenta ya mutu. Allah ka sauwaƙe. Au in ka ji an ce au, to wata hanya ce nan kuma ta daban bayan waccan. Aka ce au an yara'ahu lahu ala da'ami, ko kuma a ce to ga wannan abun, ka san yanda za a yi ka zuba mata a cikin ruwan, a cikin abincin da take ci, ko ka san yanda za ka zuba masa a cikin abincin da yake ci, ko a lemo, ko a cikin dafaffen abinci, ko a me. Yana ci wallahi sun ɓata, dole ya sake ta. Yana ci wallahi ba zai aure ta ba, sai ta ce ba ta son sa. Tana ci wallahi auren dole sai ya mutu, wallahi ba yanda aka iya. Au sharabin, ko abin sha, kamar in na faɗa. Allah kare mu. Wannan kaɗan daga cikin hanyoyin sihiri kenan. Ku dinga bibin mu a taya mu ta Fadimatu Herbal TV. Sunana Dr. Muhammad daga nan cibiyar Fadimatu Islamic Herbal Center da ke nan Kano. Ku dinga bibiyan mu har ƙarshen wannan littafi Sarimul Battar. Za mu ta kawo muku yanda ake sihiri da yanda ake magance shi. Allah ka tsare mu. Ku dinga bibiyan mu, kuna subscribing a tashar mu ta YouTube Fadimatu Herbal TV. Fatan alheri. Ku kira ni a 070 3094 5511.